Alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Mabruka. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin Mabruka, babi na uku. Amma mama, duk ruwan da ke firij ɗin ƙasa ba su yi miki ba sai da kika hayo sama. To ai gashi nan kin gamu da tashin hankali wanda ya haifar miki da ciwon jiki. Rabon za a yi haka ne uwar ɗaki na, amma haƙiƙanin gaskiya ba ruwa na fito sha ba. Sukuwar doki ne ya hana ni barci, shine na fito na ga ta ina yake, sai na fahimci a tsakanin benen ku yake. Shine na hau, ina hawa aka daina sukuwar, sai na ja tunga na tsaya. Sai na ga ta ina dokin zai fito. To ina nan tsaye sai na ji an kalla kwara, mage ta wuce da gudu zuwa ɗakin Hajiya, kuma daga cikin ɗakin ki ta fito. To kin ji yanda abin ya kasance. Ikon Allah, to mama, ko kin san abin da hakan ke nufi? Ƙasa ta yi da murya sosai. Anya Hajiya ba ta tare da wani hali mara. A fusace ta shigo ta cillawa mama Gajiya mungun kallo. Almunahunhun, me ake kullawa kuma? Cikin rawar jiki ta ce, wallahi Hajiya, ba abin da nake faɗa mata illa ina tambayar ta abubuwan da zan. Ya isa haka mama, yi tafiyar ki, shirya kayan ki sai na sauke ki a gida. Idan kin samu lafiya sai ki dawo, dan ni ma zan ɗan yi tafiya, amma ba zan wuce sati ɗaya ba. Can uwar ɗaki na, godiya nake. Allah ya yi wa rayuwarki albarka, ya kare ki daga sharrin dukkan abin ƙi na fili da na ɓoye. Amin mama, na gode sosai da addu'anki. Tana jin sanda momi ta sake ajiyar zuciya tare da dakawa Gajiya tsawa, ita kam ta fice da hanzari tana ba da haƙuri. Me Gajiya take sanar da ke? Komi, ban gane komi ba. Eh, ma'ana ba komi. To fa a wani yare kenan hakan? Banza ta yi da ita, ta saba da rigan jikinta, ta sanya doguwar rigar atamfa mai ruwan kore da ratsin yalo, ta rufe jikinta da gyale light yellow, haka bag and shoes nata duk light yellow ne su ma. Ta fesa jikinta da turaruka masu kamshi, ta soma jan trolley nata a hankali za ta fice. Ganin haka momi ta yi hanzarin riga ta fitowa, sai da ta tofa kowanne kusurwa room nata da addu'a sannan ta fito ta kulle ƙofar. A tsakiyar falon ƙasa ta tadda ta tsaye cikin kalan tausayi. Madina na yi mata magana, da alama baki take bata. Ko da ta sako ba su iya isanta kallo ba, ta yi ficewarta. Madina, don Allah ki hilatar min ita, ta sanar da ni abin da na yi mata da zafi da ta daina ganin girma na kamar da. Ko na yi hanzarin gyara kuskure na kafin abban ta ya dawo. Don wallahi in har ya dawo ya gana irin waɗannan ababen da ke faruwa, mai fidda ni a wurinsa sai Allah. Calm down mommy, in Allah ya so komai zai dawo kamar da. Na tabbatar hankalinta ne da baya a kwance saboda ciwon Ummi. Ok, to sai kun dawo. Daga haka ta haye sama abinta. Fitowa Madina ta yi da wani mamakin akan momi, jin ta yi wa Ummi addu'ar samun lafiya. Ba lallai su su samu na sauka lafiya ba. Buɗe ƙofar car ta yi jiki a sanyaye. Mabaruka ta kalle ta, ta taɓa baki tare da yi wa motar key. Gateman ya buɗe musu gate suka fice. Tafiya suke yi shiru, ba wanda ya yi wa ɗan uwansa magana, har suka fice cikin garin Kaduna suka ɗauki hanyar Zaria. Begen Annabi sallallahu alaihi wasallam Mabruka ta kunna don kauda shirin nasu. Sosai hakan ya sanyaya masa zakata kuma ya ɗauke masa hankali. Zuciyoyinsu da suke shaƙe da tunani sun samu sarari. Sun wuce Maraban Jos har sun shigo Birnin Yero, suna dab da isa garin Jaji. Ta yi fakin gefen masu sai da dankalin Turawa, doya tare da dankalin Hausa. An zuba musu basket uku na Irish, kashin doya biyu da na dankalin Hausa ɗaya. Bayan sun biya suka ci gaba da tafiya. Ajiyar zuciya Madina ta sauke, Mabaruka ta kalle ta, suka sakarwa juna murmushi. Dina, da fatan kin sanarwa Dada tafiyar mu, don ina son mu yi kamar sati sannan mu dawo. Ta sani, har ma ta ce ita ma gobe tana nan zuwa ganin yarda jikin nata yake. Allah ya bata iko, amin. Amma sis, me yasa baki sanarwa momi da ciwon ba? Ta kuma tafiyar mu haka nan kawai. In ai kamar ta ya ɓaci da hakan. In ita ta sani dai. Haba Mabru, ya zaki ce haka? Please, ina roƙonki da ki rage yi mata irin haka. Kada fa ki manta ita ɗin uwa take a gare ki, ko da a ce bata auri Abba ba. Tukinta ta ci gaba da yi tana ɗan motsa kai kaɗan kaɗan don jin daɗin yadda waƙar begen ke ratsa ta ba tare da kula zancen ba. Miƙa hannu Madina ta yi ta rage balam ɗinsa, Rara ta cillo mata, ita ma ta cilla mata, sai duk suka saki murmushi don lamarin ya ba su dariya. Ina sake tunasar miki in kin manta yadda muke da ita. Mariya inna mai ramu mahaifiyar Momi tare da Dada mahaifiyarsa Abba da Abina da kuma kaka Malam mahaifin Ummi, duk uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kin ga kenan ko baki girmama ta don ta auri Abba ba, zaki girmama ta don darajar zumuncin da ke tsakaninmu. Lallai kin yi ƙoƙarin iya riƙe waɗannan bayanan, amma abin da ya fi shine ki je gidan rediyo ko TV a baki fili na musamman. Sai ki gabatar da bayanan a can, zaki fi samun masu sauraro, wataƙila ma har da masu kiran waya don yabawa ƙoƙarin ki a kai. Duka ta falla mata a cinya, Allah ya shirya min ke Mabro. Tana sosa wurin ta amsa, amin ya shirye mu baki ɗaya dai muguwa kawai. Dariya ta kyalkyale da shi, Mabaruka ikon Allah, miskilanci ba hayansa kika yi ba, gadara kika yi. Murmushin gefen baki ta yi kawai ba tare da ta mai da hankalinta a kanta ba, hankalinta kawai ta mayar kan hanya. Sun shigo garin Zaria lafiya kalau, kofan doka suka nufa tare ta gidan Latfuro Feso Mansur Bukar mijin Ummi. Sun same ta tana cin abinci, Murjana na zaune gefenta. Jiki kam yayi masha Allah. Tana ganin su ta soma cillawa Murjana harara, ita kuwa sai dariya take yi tare da yi musu oyoyo. Bayan sun huta suka sanya ta a tsakiya, ta dubi Mabaruka cike da kulawa ta ce, ya mominki Hannatu, da fatan tana lafiya kalau? Kanta a ƙasa ta amsa, i tana ma gaishe ki. Madalla, ke kuma ya wurin Dada? Lafiya lau, tana nan bisa hanya gobe in Allah ya so. Kai yanzu sai da kuka sanar da ita abin da ma ba komi ba ne illa kai barci ne na yi ta yin sa mai tsawo tun dare har la'asar sannan na farka, shine fa Murjana ta ruɗe wai kada ya zo ciwo na ne zai tashi. Ashe ban sani ba har ta sanar muku. Ai ta kyauta mini ko Ummi. Barcin kwana ɗaya da yini ɗaya abin dubawa ne. Don haka da la'asar za mu tafi wurin kaka Malam da ke. Ke Mabaruka, wai me yasa ba za ki bar zancen nan ba? Sabida ciwon ki abar neman taimako ne, kuma Allah ko me zaki yau sai kaka Malam ya sani, sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma in kin ga bai sani ba to ki ce ba ni ba ce. Mabru, Ummi ma ba za ki bari ta huta da fitinar ki ba. Wani kallo ta cilla mata sannan ta jiyo wurin Ummi ta yi ƙasa da murya. Ummi, ki yarda ciwon ki sihiri ne, kuma sai an karya sannan zaki samu lafiyar jikinki. Dan mafarkai na ya nuna min haka. In kin ji ba wai mafarki. To ke wa ya gaya miki mafarki gaskiya ne? Ummi, ki yarda da ni kawai. Kaka Malam ya sani dan Allah. Na san ba zai rasa addu'o'i akan lamarin nan ba. Ba zan taɓa amince miki ba dan malam shi ma ba cikakken lafiya yake da shi ba. Na san yana jin wannan al'amarin ciwonsa zai tashi. Ina roƙonki da ki bar maganan nan tunda kika ji Dada ta ce kada a sanar da shi. To ki bar zancen kawai, addu'ar ki ita nake buƙata. Cikin zubar hawaye ta ce, Umma, amma haka ki ta zama da babu a jikinki, ba za a haɗa na gargajiya ba? Zan nema nan ba da jimawa ba kin ji. To Allah ya sa. Amin suka amsa. Daren ranar sun sha hira kamar ba za su yi barci ba, sai ƙarfe 2 suka kwanta. Ita kan Mabaruka bata kwanta ba. Sallar nafilar da ta saba saboda gabatarwa, nishin da Ummi take yi tare da sambatu ya tashe ta daga farcin da ya ƙwace ta ba da jimawa ba. Firge-firge take yi tana kai wa iska duka. Yau sai na kashe ki tunda baki da imani, muguwa azzaluma. Wallahi yau ko ni ko ke. Abinda take faɗa kenan tana kuma maimaitawa cikin barci. Addu'a Mabaruka ta soma tofa mata a jiki da kuma inda take kai ma duka. Cikin ikon Allah jikinta ya saki ta koma barci, amma sai haki take saki kamar wacce ta yi tseren gudu. Ganin ta samu bacci sai ta ɗauko Ƙur'ani ta zauna gefen ta ta soma karantawa cikin zuciyarta. Tana nan har lokacin sallar subuhi yayi, ta yi addu'a ta shafe jikin Ummi sannan ta nufi toilet ta ɗauro alwala. Ko da ta fito ta samu Ummi zaune dafa da kanta da sassarfa ta isa wurinta. Ta zauna riƙe da hannunta ta ce, kanki ne ke yi miki ciwo? A'a, ina dai son tuno mafarkin da na yi daren jiya ne amma na kasa. Ikon Allah, haka nake yi, zan yi mafarki amma da zaran gari ya waye ban iya tuno shi. Shiru Mabaruka ta yi tana jinjina lamarin. Tashi ki yi sallar ki, ni ma bari na tada Madina mu yi ta cikin lokaci.
Ta ba da umarni. Suna gabatar da breakfast, Ummi ta umarci Madina ta tafi ta kirawo Mabaruka a yi breakfast ɗin da ita. Tare suka dawo. Zama ta yi gefen Ummi tana lumshe idanu waɗanda suke cike da barci sakamakon barcin da bata samu ta yi daren jiya ba. Kowa ya mai da hankali yana lodawa tumbinsa abinci, ita kuwa sai motsa ci take yi da spoon. Ummi na lura da ita amma ta ki ce mata komai. Sai da ta kammala nata sannan ta ɗauki teacup ɗin ta kafa mata a baki tare da tsare ta da idanu. Kan dole ta shanye shi, ta zubo farfesu ta soma bata. Shi ma haka nan ta soma amsa tana ci, amma ba dan yana yi mata daɗi ba. Murjana da Madina sai tsokanar ta suke yi wai ta zama baby. Ita bai murmushi take yi masu tana mai jin daɗi. Yau mahaifiyarta na ciyar da ita, abin da take muradi kenan a rayuwarta. Rayuwa bisa kulawar mahaifiyarta, amma abbanta ba zai taɓa amincewa ba. Bayan kammaluwar su, Madina da Murjana suka fice yawon ganin gari, ita kuwa ta ce su dawo lafiya, ba inda za ta ta kwaso rana. Barci suka yi ita da Ummi. Dab da azahar suka tashi bayan sun gabatar da sallah suka nufi dining inda iya kullu ta jera musu lunch. Tana kwance saman cinyar Ummi suna hiransu ta ɗa da uwa cike da nishaɗi. Ummi, amma kin san ko jiya mafarki kika yi wata za ta cuke ki, ke kuma kina cewa sai kin ga bayanta, ko ke ko ita. Tabbas an yi haka, sai yanzu na tuno haka mafarkin ya kasance. To Ummi, wacce mata ce kika gani cikin barcin naki? Jim dai tana son tuno ko wace ce amma ta kasa. Kai, ba zan iya tuno fuskar ta ba, amma lalle matan azzaluma ce. Don ko sanda na kwanta barcin da ban farka ba sai da na kwanta na yi ne ita na gani ta zo tana yarfa min wani ruwa mai wari, ni kuma ina ta yin addu'a. Ya salam, Ummi, wannan wani irin lamura ne suke damun mu? Jibe ki da wani zance ne. To wannan al'amura su ake kira da ikon Allah, babu tsimi babu dabara, sai sun afko. Abin da nake so da ke shine kada ki gajiya wurin yi min addu'a a koda yaushe. Allah yana sane da ni, jarabawarsa ce, ina fatan Allah ya lamunce min wurin cinyewa. Amin. Amma Ummi, me yake tunani akan lamuran Momi? Kamar na me fa? Ni dai gaskiya ina zarginta akan wasu abubuwa da dama. Mabaruka, ki tsarkake zuciyarki ga barin zargi, dan shi zato zunubi ne mai girma, ko abin gaskiya ne balle naki hasashe ne baki tabbatar ba. Na haka ko ma me yake son sanar da ni game da Hannatu, to dan Allah ki riƙe kayan ki, bana buƙatar jin sa, sabida ina yi masa kyakkyawan zato, haka ina yaba mata da kulawar da take baki, dan ko ni iyakar abin da zan iya yi miki kenan. Allah ya saka mata da alkhairi kam. Amin. To Ummi, insha Allah ba za ki kuma jin korafin komi daga gare ni ba. Yau fa alfahari na faɗi mata. Mabaruka, Allah ya yi miki albarka, kada ki saka damuwa a ranki, ina nan ina yi miki addu'a. Allah ba zai bari wani ya samu damar cutar min da ke ba, alfarmar Annabi da Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. Ta furta ta kuma lafewa jikin Ummi, tana tabbatarwa da kanta lalle Ummi ba za ta taɓa fahimtar al'amuran da take son sanar da ita ba sam. Bayan sallar la'asar su Madina suka dawo, tana daga kwance saman kushin ta dube su cike da neman magana ta ce, "Ƙafafun yawo, sannunku da dawowa, da fatan kun samu abin alfanu." Ina ruwanki da abin da muka samu? Ba dai kin ki biyo mu ba, to sai ki rabi da mu. Ehe, oh uwar jaraba, halan wani kika tsokano ya make ki? Kut, wallahi ne ba wani ya taɓa lafiyar jikina a duk faɗin garin Kaduna da kewaye, ba ma garin Zaria ba. Madam, daina cika baki kina wani takama da Abbi, babban soja ne. Na san in dai baki da gaskiya tsaf zaki fuskanci hukuncinsa, kin ga kenan kowa ma zai iya dokanki in dai akan gaskiyarsa ne. Dalla malaman su ki yi mana shiru, wai ma ina ruwanki da fitar mu ne, ba za ki so mu yi min mungun fata daga shigowa ta. Dariya Mabaruka ta soma, Marjana na taya ta, baki sake Madina ke kallon dariyarta, in bata manta ba rabon da ta ga dariyarta haka ba za ta iya tunowa ba. In lalle uwa mafi uba, ko da uban sarki ne, ta furta hakan cikin ranta. Anti kaka, malam ya ce yana gaishe ki. Lawai har can kuka je da Mamar Jana? Eh, ai mun yi ziyara mai yawa har gidajen ƙawayen Anti Madina mun je. Kun kyauta kam. Ni ma gobe za ni nawa kuma ba wacce za ta biyo ni. Tana maganar idanunta na kan Madina wacce ke cin abinci. Harara ta tullo mata ta yi koyi mata gwalo, ganin tayo kanta a zabure ta ruga da gudu ɗakin Ummi.
Tankwashe take da ƙafafu gaban kaka malam, kanta sunkuye cike da ladabi take gaisar da shi. Amsawa yayi yana mai tsokanar ta da budurwar ƙauye mai tsoron maza. Murmushi kawai take yi don ba ta iya yi masa wasan nan irin ta jika da kaka sam. Eh, ta ji ɗin, kai dai ka yi mata tsufa. Madina ta amshe cikin tsokana. Yar dariya yi a taƙaice furta, wata yarinya ta yaba. To kurwa na kur. To a hakan fuska duk furfura, tsohuwar matarka dai ta yaba, amma banda Madina. Duka Mabaruka ta kai mata cikin wasa ta ce, sai na faɗa wa Ummi in ce kin damar mata tsoho da surutunki. Ƙyale ta faɗi matu, daidai nake da dukkanin zantuttukan ko da kuwa rediyo ta haɗiyo. Dariya suka saka su dukansu har da Gwaggo Bintu mahaifiyar Ummi da ke sauraron su. Gyaran murya malam yayi duk suka natsu. Fatimatu ya kira sunan Mabaruka ta amsa, na'am. Ina da masaniya akan duk abin da ke faruwa da umminki. Na yi shiru ne don na fahimci ita da Halimatu da ba sa son na sani saboda kada hawan jini na ya tashi. Amma abin da ba sani ba tun kan abin ya faru Allah ya nuna man shi cikin barci na, sai ban mai da hankali a kai ba. Ina ɗauka sharrin shaiɗan ne kawai ya gifto min da haka. To sai bayan da ta samu lafiya mahaifiyarta take sanar da ni, amma ta roƙe ni da kada na nuna musu na sani. Hakan aka yi. Ban taɓa nuna masu komai ba sai da na dage da yi mata addu'a, kuma lokaci zuwa lokaci nakan aika mata da saƙon magani, amma nakan ce a ce mata maganin basir ne. Ya ja numfashi ya fesar da iska ya ɗora. Dalilin da yasa yanzu nake sanar miki shine jiya yar uwarki Munawwara Madina ta zo ta same ni da kuka take sanar da ni yadda kuka yi da Salimatu Ummi. To ki kwantar da hankalinki, Salimatu ta fi ƙarfin duk wani mugu da yardar Allah. Da kaina zan je na dawo da ita nan dan na lura gidan yana da ƙarancin tsaro na fuskan addu'a, shi yasa ake son yin galaba a kanta, amma daga yanzu komai ya zo ƙarshe in Allah ya so. Hamdala Mabaruka ke ta jerawa Madina na taya ta. Ga wannan littafin addu'o'i ne da na filfili na rubuta miki jiya, sai ki riƙe su da kyau, duk da na san baki wasa da ibada ba kamar waccan ja'irar ba wadda tafi ba wa barci muhimmanci a rayuwarta fiye da komai. Sanda kanta Madina ta yi tana dariya ƙasa-ƙasa. Amsar littafin ta yi da hannu biyu, na gode, Allah ya ja kwana ya sa a cika da imani. Amin Fatimatu. Ya dubi Madina cikin serious ya ce, in kin ga dama ke ma sai ki duba littafin, kina amfani da abin da ke cikinta, in kuma kin ci gaba da barci to tabbas wata rana zaki sha mamaki, nan in dama ta ki lalle za a koma wa hagu. Allah ya ci gaba da kare mu baki ɗaya daga sharrin dukkanin abin ƙi na zahiri da baɗini. Amin suka amsa. Ai zan yi rage barci dole ne. Allah ya sa hakan Munawwara. Amin. Ana kiran sallar magariba suka shigo hannunsu ɗauke da kayan wanda malam ya ce a kawo wa Ummi. Cikin su babu wanda ya yi wa Ummi maganar komawarsa gidan malam, saboda tun a hanya Mabaruka ta kwaɓi Madina. Ta ce su barta in ya zo tafiya da ita ta sani, kada su sanar da ita ta ga kamar su ne suka zugo shi. Ummi ta ji daɗin wannan ziyara da su Mabaruka suka kawo mata, don zuwansu abubuwa da dama sun yi sauƙi gare ta. Jin ciwon jiki, toshewar numfashi da mugayen mafarkai duk sun rage cikin kaso 100 babu kaso 70. Don haka kullum albarka take sanya musu, musamman Mabaruka wacce ta jajirce kullum cikin dare sai ta tashe su sun yi sallar nafila. Yau Alhamis suka cika kwana 7 sai shirin tafiya suke yi. Jikin Ummi da Murjana yayi sanyi kamar kada su tafi suke ji. Suna tsaye Madina ta yi wa motar ki suka fice cike da jimamin rabuwa da juna. Suna fita gate Mabaruka ta fashe da kuka, dama daurewa take yi kada ta sanya Ummi kuka, sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru dan kanta. Ta goge fuskanta da tishu ta dubi Madina ta ga ashe ita ma kukan take yi. Ya isa haka nan Dina, wannan shi ake kira da sabo cirken wawa. Haka ne sis, Allah ya ji kan Umma da rahama, mahaifiyarta kenan. Amin sis, insha Allah tana cikin aljanna. Allah ya so hakan Mabaruka. Amin. 2 months later, abubuwa da dama sun faru ciki har da komawan Ummi gidan malam, soma aikin Mabaruka a kamfanin abbanta, Madina kuma a gidan rediyo don yar jarida ce. Mafarkan Mabaruka sun yi sauƙi, haka gane-ganen da take yi su ma ta samu sauƙinsu, sai dai wata rana takan ɗan yi su amma ba wasu firgitarwa ba ne ba sosai. Tunda ta fito gate take raba idanunta ina za ta hango sa, kai wai ko ya koma garinsu ne? A'a, wataƙila ya yi tafiya. To amma ai kuma na daɗe ban ganin sa, ko dai ya bar gadin ne? Kai ina jafa.
Tun ranar da Mufta ya yi masa wulakanci ban sake ganin sa ba, amma bari mu gani. Zantukan da take ta yi kenan cikin zuciyarta, ba mai amsa mata. Samun kanta ta yi da fitowa ta nufi gate ɗin gidan da Mufta ya ce mata yana gadi. Nakin ta yi, wani tsumurarren tsoho ya leƙo. "Hajiya, wa yake nema?" Gaishe da shi ta yi cikin ladabi, ya amsa cike da jin daɗin girmama da ta bashi. "Yarinya, wa yake son gani?" Ya kuma tambayar ta. "Dama wani ɗan tambaya zan yi maka dan Allah." "Ina sauraron ki." "Mai gadin gidan nan nake son tambayar ka, ko yana nan?" "A'a, ba inda na je." Kallonsa ta kuma yi ta ce, "Wani saurayi nake nufi, fari dogo mai suma irin na buzaye. Gaskiya ban san mai kama da wannan ba cikin gidan nan. Hasali ma mutanen gidan ba sa nan, sun yi tafiya ƙasar waje kimanin watanni 6 kenan. Ina dai zama ne dan tsaro." "Oke, na gode baba, sai an jima." Motar ta ta koma ta zauna cikin sanyin jiki. Me ke damun zuciyarta ne wai haka akan mutumin da ban san daga ina ya fito ba? Na kasa sukuni. Tsaki ta ja tare da kunna motar ta ta nufi gidan Dada cike da jin haushin abin da zuciyarta ke son janyo mata. Wasa wasa tunanin wanda bata san a ina za ta kuma ganin sa ba ya hana ta sukuni. Sai ta kuma zama shiru shiru. Ga Madina ta yi tafiya dangin mamanta, balle ta ɗebe mata kewa. Abokin faɗan nata Mafta ya koma wurin aikin sa Benin. Abban ta kuwa ayyuka sun yi masa yawa, baya samun zama. Ga momi ta kori mama Gajiya, wai munafuka ce. Akan hakan ne ma yau ta yanke shawarar sanarwa da Dada don ta rarraso mata Gajiya ta dawo, don ita ɗin alfarma ce a gare ta. In abu ya ishe ta, ita take ɗebe mata kewa. Faɗa Dada ta soma kamar za ta ari baki. Cikin lokaci kankanin ta shirya suka nufi gidan su Gajiya don dawo da ita. Sai ganin su momi kawai ta yi, ta soma rawar jikin karrama Dada. Ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, fuska a haɗe ta soma magana. "Hannatu, ki fita idanuna, ki kiyaye ni. Ba fa kin fi ƙarfi na ba ne in dai kauda kai kada a ce na zama uwar banza, amma duk abin da yake ciki ina sane. Wallahi duk ranar da kika kai ni bango zaki sha mamakin abin da zan yi miki. Dan haka sai ki kiyaye." Cikin kuka ta soma magana. "Dada, me Mabaruka ta je ta ce miki na yi mata?" "Ni Mabaruka bata sanar da ni komi ba, illa ta nemi alfarmar da in zo na rarrashi Gajiya ta dawo bakin aikinta, kuma na yi hakan, ga ta nan ta dawo. Duk kika sake koranta, wallahi sai kin yi da na sani." Za ta yi magana Dada ta dakatar da ita, ta dubi Mabaruka da ke aikin latsa wayarta cikin rashin jituwa. "Zo mu je ki maida ni gida." Cikin zumuɗi ta miƙe ta rufa mata baya tana cewa, "An gama Hajiya Dada, tsohuwar arziki, mahaifiyar nagartattun 'ya'ya." Momi ta watsa wa Gajiya mungun kallo. Da sauri ta shige ɗakin da yake mallakin ta gudun kada ta fanshe a kanta. Wai Hajiya masifa ce kamar zawo. Allah ya yaye mata shi dai. Ta furta hakan tana dafa baki, wai kada ta jiyo ta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.